Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila, wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 30. Khalid da ke zaune a babban falon gidan shi da ke Lagos, wanka ya fito, awanni da agogo ya nuna ƙarfe 5 na yamma, sanye cikin jallabiya brown color, sai ɗan ƙaramin stool da ke gabansa wanda ke ɗauke da tiran kayan marmari. Ya ɗauki koren apple ya gutsira tare da ci gaba da kallon tauraron ɗan adam ɗin da ya kunna. Ƙararrawar falon sa da ya ji ana dannawa shi yasa ya ɗauki remote ya rage sautin TV ɗin, ya miƙe ya je ya buɗe ƙofar. Babban abokinsa kuma ɗan uwa a gare shi iske tsaye a ƙofar, wato Najib, wanda a nan yake aiki, tare suke tun a Kano. Watannin baya da suka wuce aka mushi transfer zuwa Lagos. Hannu ya miƙa masa suka tafa tare da sakarwa juna dariya. Najib na cewa, "Ban yi expecting zan same ka ba, na ɗauka ka wuce." Ya ce, "A'a, ko zan tafi sai dai zuwa gobe ko jibi, akwai abin da zai tsayar da ni." Suka zauna, Khalid ya turawa Najib turan kayan marmarin nan gabansa, sannan ya nufi firij ya kawo masa Maltina da ruwa mai sanyi. Hira suka shiga yi, Najib ya ce, "Tun kafin na maka abin da ke raina, bari na soma maganar da ta kawo ni." Na jiyo ya kalle shi ya ce, "Wace magana kenan?" Ya ce, "Akan zaman nan naka ba aure yana damuna." Khalid ya ɓata yayi kicin kicin da fuska. "Ya kamata ka manta komai ka yi aure, shine cikar mutum da mutuncinsa. Rayuwa ba za ta yiwu a haka ba, babu tabbas a cikin rayuwar nan da kake gani. Akwai rai akwai mutuwa, ko ba za ka yi dan kanka ba, ka dubi mahaifiyarka, tana son ta ga kayi aure. Ko da yaushe maganar ta kenan." Ya katse shi yana jin zafin maganganun shi. Ya ce, "Na ji, zan yi tunani a kai. Ka dame ni da maganar aure. Kai ɗin yaushe kai naka za ka zo kana mutane salon banza?" Ya ce, "Salo ma nake yi, kar ka yi ta zama haka har Mahadi ya bayyana." Hannu ya ɗaga mai, "Malam dakata, ka zo ne don ka bata min rai ko yaya?" Ya ce, "Ko ɗaya, shawara ce." Ya ce, "To ka riƙe shawarar ka, na gode." Yana mai haɗa hannayen shi ɗaya. "In lokaci ya yi zan yi, ba sai ka zo kana damun mutane da surutai ba." Najib ya buɗe baki zai yi magana, ya ce, "Ba na son damuwa, ka bar na kawai." A nan yake sanar da shi haɗuwarsu da Mukifat. "Da gaske abokina, ƙarya zan ma ko na taɓa kawo maka irin wannan zancen? Kai na ji daɗi ba, na daɗe ina addu'a hakan." Baki ya taɓi, "Allah ko? Ka ga faɗuwa ta zo daidai da zama, shikenan ka aure, kowa ma ya huta." Tsaki ya ja yana zubga masa harara. Najib ya ɗauki apple ya soma ci yana mishi hira, amma sam shi baya tare da shi, illa ma wasu takardu da ya fi mai da hankalinsa a kansu. Ya ci gaba da aikin da ke gabansa, so yake zuwa gobe ya kammala da komai ya bar garin. Dan ya yi kewar sanyin idanuwansa, wato ‘ya'yansa, yana jin kwanakin da ya yi baya tare da su a jikinsa, daurewa kawai yake. Jiyowa ya yi ya kalli Khalid yana jina, ya ce, "Ni dai ba zan gaji da gaya maka gaskiya ba. Ka dubi lamarin yarinyar nan da kyau, ka sassauta wa zuciyarka akan laifinta, ka sake dawo da ita cikin rayuwarka, ku yi aure ka manta komai, kai ma da naka laifin." Shiru yayi yana sauraron zantuttukansa marasa ma'ana, yana jin haushi da takaicin hali irin na Najib, mutum ba control. "Malam, ka raba ni da maganar yarinyar nan, ba na son ta, ko dole ne, ko zancenta ba na buƙatar ji a wannan duniya." "Ok, idan ka ga kai kana da muradin ta, why not? Ka je ka aure ta." Dariya yi sosai har yana buga kafa haɗe da riƙe ciki, yana sake mai da dubansa ga Khalid, ya nuna sa da yatsa ya ce, "Kai dai an yi munafiki. Ka ga bar maganar na aure ta, ai tunda ta zauna a zuciyarka ba zan iya son abin da kake so ba, sai dai na ji ina son ganin ta." Khalid ya dago ya kalle shi yana maka mishi harara, ya ce, "Tashi ka bar min gida idan harshen manzan tuntukan ka ne suka kawo ka." Ya murmusa ya ce, "Allah ya baka haƙuri. Daga gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba, kai an yi ɗan iska wallahi." Tashi yayi ya shiga ya canza kaya jikinsa zuwa ƙananan kaya, ya feshe jikinsa da turare masu daɗin ƙamshi, ya dawo falo. Murmushin tsokana Najib yayi, "Kaga abban twins, wannan wanka sai ina kuma?" Ya ce, "Yawo," dan ya san halin Najib da banzar tsokana. Kallo ya bi shi da shi, "Na ɗauka za ku ina? Kai dai Allah ya raba ka da surutun nan naka." Ya ɗago wayoyin shi da ke ɗin motar shi don baya buƙatar direba.
Yana zaune a ofis ɗinsa ranar Alhamis, ana gobe zai koma Kano, ya yi bala'in zurfi cikin tunani. Gashi dai gobe zai tafi, amma har yau bai gama abin da ya kawo shi ba. Hannun shi ya ɗaura saman fuskar sa, zuciyarsa ta taru ta haɗe kanta waje ɗaya. Ji yake kamar jini da ruwa ba sa yawo a cikin jikinsa yadda ya kamata. Komai da yake cike da tunanin haɗuwarsu yake yi, tabbas yana jin dafin da ta zuciyarsa. So yake ta bar shi da taban da ta yi mishi a tsakanin ƙirjinsa, ko ya ji gagarumin giɓin da ya wa rayuwarsa, wanda ya tabbatar da wuya idan mai goguwa ne har abada. Ya zama dole ya koya mata hankali, ya nuna mata shi ba mutumin da za ta yi wa wasa da zuciya ba ne. Ƙoƙari yake ya danna abin da yake ji yana yawo a cikin jikinsa. Babu dalilin da zai sa ya kuma dawo da ita cikin rayuwarsa. Tsaye take kan kafafunta, tashin hankali da firgici sun taru sun haɗe mata gu ɗaya. Tuna daga lokacin da sekitariya ta shigo ta ajiye document akan tebul ɗinta, ji ta yi kamar ta sa hannu a kanta ta soma kuka. Saboda ta san dole ta sa hannu sannan ta miƙa zuwa ofis ɗin shi da kanta. Ita fa bata shirya wa haɗuwarsa a wannan halin ba. Ta fi so sai al'amura sun daidaita. Asali ma bata yanke shawarar cin kararsa ba. Ta daɗe tsaye tana tunanin shiga cikin sanyin jiki, hannunta ta sa ta buɗe ƙofar. Mayataccen ƙamshin turarensa ne ya tabbatar mata da shi ɗin ne, duk da idanunta na kasa ji ta yi jikinta ya ƙara sanyi, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri. Daman mara gaskiya ko a ruwa sai ya yi gumi. Ji ta yi idanunsa na yawo a kanta, kallonta yake yana jin zuciyarsa kamar ta tarwatse. Ɗauke kan shi ya yi hankalinsa kwance, ya mai da kanshi kan makeken tebul ɗin da ke gaban shi, ya ci gaba da abin da yake. Amma da za a buɗe zuciyarsa ba za a tada komai baya ga rikici da tsinkewar zuciya ba. Ɗago kanta ta yi ta zuba mishi manyan idanunta. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.